Ban gane me hakan ke nufi ba.
Ranka da
Tsaya. Mu biki aure?
Eh, ai dama auren ta tarwatsatse ne.
Dakata! Samir! Na daɗe ina son ka, amma ka kasa fahimta na. Na yi maka duk abin da za ka yi. Ka fahimce ni, me yasa ba za ka fahimce ni ba kake ta wahalar da ni? Samir, ina son ka, ina son ka!
Tabbas wani yana iya buga rawa kuma ya sha liƙi har da murna, amma wani idan ya miƙe kafin mai taku ɗaya ya sha duka. Kamfanin Wonderful Movie Tone suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatatan shiri mai suna Ruhin Jikina.
Karfa ɗanɗanon zaƙin sigarin soyayya ya saka manta da halin da muke ciki.
Ina so ki hanzarin janye wannan mummunar kalmar taki a kaina. Tun duhun dare ya riske ki.
Amincin Allah ya tabbata a gare ka ya ruhin jikina.
Saboda ita ɗin matata ce kuma ruhin jikina ce.
Na ma ta zama ruhin jikina.
Ruhin jikina. Ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin wannan shirin Bashir Girma, ci gaban shirin Sani Idris Mai Waya.
Kin tabbata ta nan gurin za ta biyo?
Wanda ya bada umarni Baban na Suleiman One Boy.
Dan dai har abin da aka gaya mun gaskiya ne, dan dai lissafin ya zama daidai, to nan ne inda aka gaya mun za ta
Fita!
Look at me! Ayo shirin ma gwana ma nnoe ma sele
Ruhin Jikina. Wannan shiri zai riƙa zuwa muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel ɗinmu mai suna Haka zalika za ku iya samun su a gurin duk 'yan downloading domin kuma ku more naku kallon.
Na Kowa TV.
Da zarar mun fara saka muku shi za ku iya samun sa kai tsaye a gurin dukkan wani ɗan downloading. 'Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Salma, me nake gani haka? Me nake gani haka?
Kai makaho ne ko kai idan ka baya gani ko kuma kai dai ka saba dole sai na maka dalla dalla. Haba.
Salma, wai me yasa ke baki da hankali ne? Me yake damun ki ne?
Ga kanan babban mara hankali, ga kanan babban mara hankali da kake zaune da macen da bata ƙaunar ka, ka gani fa na gaji, ni kawai ka sauwake min. Domin duk duniyan nan ba abin da na tsana irin in wayi gari in ga wannan fuska taka, wannan fuska taka. Na rantse da girman Allah idan na ji maganan ko gaba na har faɗuwa yake. Na gaji.
To shikenan, tunda ba ni da amfani a cikin rayuwarki, ki je na sake ki. Na sake ki.
Ka sake ni? Alhamdulillah, Allah na gode maka.
Kuma wallahi sai kin yi da na sanin rabuwa da ni a rayuwarki.
Na rantse da girman Allah tun da nake baka taba burge ni irin yau ba. Kai bala'in burge ni fa. Gaskiya godiya nake. Allah ya bar zumunci. Godiya nake.
Azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulle baya tadawa. Mai dogo na hange shi ke da ganewa. Sawarware gonar kai shi ke ta nomawa. Sawarware.
Gasi ga gazara a matsayin kibau.
Dan Garba.
Isa kanan na zo za uban Tukur uban Tijjani. Ba hazarar Katsina.
Zauna gari ki tashi.
Zauna gari ki tashi uban magajiya algaje.
Halaliyar mutanen gurguriyar mutan Katsina Allah dai sarki.
Kai ba Kano uba da Katsinawa.
Dole.
A rada an yi rashin gwarzo.
Allah ji kan
Isa kanan na zo za. Iyalin na maruba uban dan kaura.
Raba duniya bature da gwado.
Ka ce ba Kano ba ko Katsina an yi rashin maza.
Mai da kokisa
Karfe laka
ita sai kare.
Wannan haka
La ilaha illallah maza.
Allah shine sarki.
Ba rabo da gwani ba.
To kamu a mai da gwani
Ai kamun anan gwani aiki ne.
Kai mutan Kano, kauye ko birni, gata ziya zan ba ku.
Kankanan Allah dai da sarki.
Allah ji kan Ibrahim Mobile.
Amin dan
Obar dan agundi ni zan zanje.
Agundi gida ta gyara, Allah dai sarki. Mai tafiya da Nura Musha.
Na Nura Musha an da musulmi. Allah ka ji kambo sarkin arna.
Allah dai sarki.
Allah ga
Hello, Sukuta. Ya aka yi?
Mai tafiya da mayazan bakolo.
Ina jin ka, Sukuta.
Ba a ja da ja, kowa ya ja da ja zai kwanta.
Abaduna.
Ke ko aiki zama ko Mu je zuwa idan gari ba nisa.
Ina ni zan je. Mai taman mutan tare
Su mai taman mutan tarauni.
Gungu kada ma'awaki. Na Murtala gatan Garba. Kai gwarzon Kabir mai shayi ya biya ni na gode masa.
Mai tafiya da Abdulmajidu.
Na Abdulmajid Tarauni. Dan Ali goyon kawu.
Dole.
Ba na ke.
Na gaya maka a tsoma ƙarfe kwana. Eh, ya tsumu ya tsumu ya tsumu. Yadda duk wanda muka yi aika aika ya tafi kenan.
Duk inda aka je aka kai shi komai aka masa ba zai gyaru ba.
Eh, ba saurarawa. Kuma unguwa unguwa za mu shiga, duk wanda muka samu za mu yi fafati. A fafata da mu, in ba mu samu mutum ba. Ko tunkiya ko rago ko akuya ko kare a sa man fafaci.
Basiru baban Abdi.
Ba saurarawa, ko ɗan goye ne ɗan jinjiri ka kwance shi daga bayan biyarsa kai masa kinta. Kar ka sarar kai masa kinta, ka ɗauki shi ya ji kik a baya, ka samu daidai wajen sa'idin gadon bayan sa ka daka. Ya ga yura. Eh, ya ga normal.
Ai, ka bari kawai.
Daman mu abin da muke so, dan Allah dan Annabi, nan dai a nan aka yi, a nan kuma aka yi iyaye. Dan Allah dan Annabi ka zauna lafiya da mutane. Mu wannan shaye-shaye da kuke wallahi matsala kuke ba.
Kuma ni ba ma yanzu wannan zaman da suke yi nan gaba, rayuwar yaran da suke tasowa ƙanana shi muke ji, ya za su kasance?
Magana ma za ka zo ka gaya mana a nan ka ce wani a nan aka haife mu. A nan aka haife mu.
Daga ganar da su.
Ba wai maganar in iska ba ne, abin da ake gaya muku cewa wannan zaman da kuke yi nan gurin ba shi da amfani. Magana ce guda ɗaya, akwai yaran mu da suke tasowa, wai yaran da kullum haifafa ake suna tasowa. Idan kuna wannan zaman yanzu rayuwar yaran ya ta kasance.
To bari in gaya ba, ko rediyo ba na ji, dan kan ma na ji wa'azi. Ko rediyo ba na saurara. Tun da kake ka taɓa gari da ko rediyo, ka taɓa gari da ko littafi, bare ga wani abu da zan saduda. Fara shiga hurumin ka, kaiwa kakka shiga hurumin mu.
Dan Allah dan Annabi abin da nake so da ku. Tunda unguwan nan kun shaida unguwan mu ce. Idan ba bai iskanci a unguwan mu babu inda za mu je mu iskanci.
Ka san Allah dogo abin da ya sa da an ɗaga maka kafa kawai saboda tarbin wannan malamin. Amma wallahi ba dan haka ba ko kai baka isa kai to ma wai ma ina zuwa ma ya za ka ce ma an haife mu a nan kuma a hana mu abin da muke so mu yi.
Kai dogo, ka bani mamaki. Wai mai kunu a jiki wai shi zai nemi gudunmuwar gobara, mai kashi shi zai yi wa mai tusa dariya. Kai da kake da abu a jikinka, eh, amma baka ga haƙƙi na jikinka ba, ga ɗoyi a jikinka kuma kana jin ɗoyin wani. Eh, nan nan ƙanwarka ba ake ɗora mata talla. Ta tafi ta kai tallan dambu, ba dambun take kaiwa ba, kwararo kwararo, lungu lungu, sako sako, ba dambun take kaiwa ba. Mun san me take kaiwa, aya cikakkiya take kaiwa, kowa ya sani, amma mu za ka kalla. To ka ci fa darajar zaman tare fa Allah, kuma da kake cewa za ka je gaba, ka tafi majalisar ɗinkin duniya ku je ku faɗa, a je a gaya wa Kofi a nan.
Yarori, ka ƙyale ni daga yayin nan. Dukkan su goyi wallahi sai an yi jana'izar su.
Kai bari gaya maka can ƙarfe.
Ina jin ka.
In dai baka kai su makasa ba, in dai baka kai mutum makasa ba, to kai za ka wuce garin Gwani Ubaitu. Can ka je ka sadu da
Mu kulla an dai ba a yi jana'izar
Mu darma. Mun darma.
Gobe wallahi duk sai an yi jana'izar su. Na san gidajen su ai.
Kai in ba a yi tasu ba kai ya yi.
Na yadda ai mun kulla da ni da kai Jarrodi. Ka san ni ba. Kawai bari ba mu wuce ma da can kawai.
Ka bari wallahi na rasa inda zan je in zauna in ji daɗi. Kullum hankali na a tashe yake, fargaba nake yi. Kai gaskiya zuwa zan yi in dawo da matata kaji.
Ka dawo da ita?
Dawo da ita zan yi mana. Ya zan zauna kullum ina ta tunanin ta fi sabilillahi?
Yanzu duk bala'in da ta saka a ciki bai ishe ka ba, sai ka kuma dawo da ita?
Kai kake ganin haka, saboda ni na san ya zuciyata take. Duk abin da take min za mu daidaita tsakaninmu. Zan mata nasiha in gaya mata ga abin da Allah ya ce. Idan ta ɗauka sai mu dawo mu ci gaba mu zauna da ita, kuma na san za ta ɗauka. Kuma ba dole in jure ban Allah ya jarabce ka aka ce ka jure sai ya yaye maka.
Amma ba irin wannan ba.
Inda na je da ita ba mu daidaita ba da mahaifiyarta da farko, amma na san Allah yadda yanzu za mu fuskanci juna.
Matar da ba ka fita kasuwa za ta fita ta je yawonta, ta je nan ta je nan, duk inda ka ga dama zuwa take yi, ta zo ta sa ka cikin masifa, ka zo kai ta tunani a yanzu ka samu kun rabu, amma za ka ƙara komar da kanka.
Ce ka dinga kyautata wa mutum zato fa, ku daina irin wannan fa, ku daina irin wannan. Sai ka kyautata mata zato ko ɗan uwansu ne ko wani.
Ah, Allah ba da sa'a. Mu addu'a ne namu, muna nan za a same mu.
Sa ido yan zaman banza a unguwa. Ni dai shawara na baka, amma na san dai baka ɗaya daga ciki.
A ba na yi. Yanzu za ka je can.
In Allah ya
to Allah ba da sa'a. A dawo lafiya. Ciwon kai ne bai ishe ka ba.
Babawo.
Me ne wai?
Ni kake cewa meye ne ina mahaifiyarka?
Ban gane ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tun daga ɗaki nake jin wari kamar in amai, yanzu shaye-shayen ya bar cikin waje sai ka zo cikin ɗaki ka zo ka min shaye-shaye. Saboda tsabar munafunci da yaudara, wai har da kunna turaren wuta, wato kanshi yana fita wari yana fita dan kan na sani ko? To Allah ya kama kana gani.
Amma ba yanayi bane, yanayi ne ya sa haka.
Ya sa ka kai shaye-shayen?
Ai ba shaye-shaye ba ne. In na tsaya a ƙofar gidan mutane a zo a yi mun gori, amma tun da muna da gidan ko me ba sai in yi a gidanmu ba.
Wallahi ittaqillahi isma kunta.
Ni na ma ji daɗi ba tun da dai mahaifiyata ta yi islamiyya. Eh bare ma a yi mun gori a ce ai babanmu ba ta san komai ba. To ashe kin san ittaqillaha mai. An gode.
To ba ni wani abin da kake sha ba ni.
Ki bari in ƙara safulta ɗin da Allah.
Filta ba na ce ba ni.
Barin ƙara barin kashe. Ki bari in kashe wutar.
Ba ni. Ba ni.
Da Allah ki bari.
Ka bani zan tafka maka mari.
Ki bari ta zo linta.
Shashashan banza shashashan wofi.
Kina da matsala wallahi. Ban 20.
Ni na uban 20 zan ba.
Ki daina zagin bayan bana.
Na zaga. Abin zagin kai saura duka.
Shirya za ku nema mun. Shirya bayan kaina bane.
Makiya ba wasu makiya zuciyarka ce. Ba wasu makiya kai wa mutane shari. To jiya an aiko sako ka da ki yar mutane a aike ta sayan abinci, ka tare ta kamare ta, an kawo ka cikin gidan.
Kin ga irin sharrin mutanen, ko alkali baya kama mutum haka sasakai, dole sai an yi bincike kuma sai an hada da shaidu. Kaga ba zai yiwu kawai a zo a ce ne wata ni kadai ne dan adam, ai ba su da hujja, ko kuma kawai da baki za a gaya muku abu ku rinka ɗauka. Umma ki daina haka, kawai shari'a za ki neman mun ki mun addu'a. Wata ran sai ki ga na ne miki amfani.
Babawo, abin da nake so da kai, wallahi in ba so kake ba hawan jini ba, in so kake hawan ruwa ma ya same ni, ka kashe ni in huta yanda mahaifinka ya mutu da bakin cikin ka, to ni ma an so kake ka kashe ni dan Allah dan Annabi ka kashe ni.
Dan Allah umma a daina gaya miki abubuwa, ba na son bacin ranki, kawai ki sa ni a cikin kundin addu'a kawai. Kawai ki riƙa yi mun addu'a.
Ai addu'a ne maka.
To ki ci gaba da yin Allah yadda wata ran sai na zo sai ne miki rana in Allah ya yarda. Allah sa mu ga Abdul Qadiri.
In kai halin ganin Abdul Qadirin?
To, kin gane shi da kai ba ka haife shi, amma baka san da waye da waye waɗanda za su ci arzikinsa.
Wannan haka yake gaskiya.
Kuma duk inda kaga gyara, idan kaga in an bi ta nan ita ce maslaha, kaga za a bi ta nan sai ka dawo da hankali daidai da inda ka san za ka tsira. Ita kuma makotaka, to fa akwai wani haƙƙi wanda banda ma'aiki an ya duba an ga banda za a samu matsala, ai da makoci zai iya cin gadon ɗan uwansa makoci. To amma abubuwan da suke shigowa kunne na idan ban zo na gaya miki ba, to zaman makotaka bai amfani ba kuma ba wani ribarsa. To gwari abin da na je in zo gaya miki.
Gaskiya ne.
Mu haɗu mu gyara. Abubuwan da yaran nan suke, hankalin ba ƙaramar ba, ba kuma babban ba. Yara sai su zama kamar keken hawa.
Keken hawa?
Ko mutuwa da ka gan shi idan ya zo zai ɗauki ɗa, mutuwa yana jin kunyan idan mahaifi, idan ya zo sai ya koma, idan ya zo sai ya koma, bare kai dan muna makwabci da kai, kawai ka taso ka kalli tsaban ido na, ko kunya babu ba tsoron Allah, ka ce mu wa ƴaƴana kamar keken bera. Me kake nufi da haka?
To yara sun wulaƙanta kansu. Mahaifinsu ba haka yi ba. Ke lokacin da muke ganin ku da mahaifinsu ai ba haka kai ba.
To in ba haka muka yi ba, ai bai kamata ka zo kana gaya min irin wannan magana ba. Kai a matsayinka na ɗan abokin mahaifinsu, ina tunanin za ka iya tsare su kai musu nasiha yadda za su fahimce ka. Amma ba ka zo gaba gadi wanda ko mutuwa ya taso yana jin kunyan idan mahaifi, ka zo ka kalle ni da ido na ka ce mu wai kamar keken hawa ba. Kai ai da ka zo da gaskiyan ka gayan, wallahi zan iya baka dama cewa duk abin da suka yi wanda ba daidai ba ka je kai musu magana. Amma saboda rashin gaskiyanka da rashin mutuncinka shine zaka zo gaba na ka kalle ni ka ce mu wa ƴaƴa kamar keken bera. Kai amma baka da mutunci.
To
Ba zan kalli tsaban idonka in ce ƴaƴanka sun zama kamar keken hawa ba. Ƴaƴana har ido har gidana a gabana ka ce sun zama kamar keken hawa. Dama ka zo ne ka zage ni, abin da ya kawo ka kenan?
a kin ga tsaya.
Abin da ya kawo ka kenan?
Tsaya dai.
Ina zaune ne ma ina jin ka.
Kar ki ga wai hakan da kika yi zan razana. Da in je in ringa munafunci a waje, wallahi ni da ke zan gaya miki. Ai mu haɗu mu gyara shi yasa na zo wajen ki.
Ai bakin ciki kake idan kana ganin su da farin jini, wannan ya zo gurin su, wannan ya zo, shi sa kuke hasada? Dan naku ba su samu ba?
Ita gaskiyar ta zama aibu kenan ko?
Ta zama ba na son jinta, ba na son ta.
Saboda ba a santa.
Fita ka bani guri.
To billahi la ilaha illa huwa, ranki sai ya ɓaci.
Ai ba gidanka ba ne.
Kuma yanda na zo miki da islaman nan kika iya da ita ko da hawayenki zaki zo kina kallon mu, kuma wallahi ba za ki ga ɗaukin da za mu miki ba, kuma baki kama kafata ba.
Wannan kai ta shafa. Ka je fita, ai ba gidanka ba ne.
Kar ki manta asali shi wannan gidan mu da sa hannunmu da komai aka baki hayarsa.
Ko da kuka sa hannu ai biya ne, ko kyauta aka bani?
Za ku san kyautar ne, kuma gaskiya an faɗa, kuma za ki zo ki same mu.
Ai ba kyauta aka bani ba, biya na yi. Kuma saboda haka ba wanda ya isa ya kore ni a gidan nan har sai kuɗi na ya ƙare.
Saboda an gaya miki gaskiya, za ki ringa wani fifike wa mutane.
Wani gaskiya, wani gaskiya ka gaya min, wani gaskiya ka gaya min. Saboda baƙin ciki irin naku, kun ga ƴaƴanku ba su da shi shine kuka zo kuka sa man ido. Kowa ya zo da ƙananan gulmace gulmacen shi sai idan kan yana. To li ila fi quraish aniyan kowa ta bi shi, wallahi ƙarya kuke, ba ku isa ku cinye min ƴaƴa ba. Mayin banza mayin wofi, mutanen unguwa sun zama mayu da sun ga ƴaƴa idan suna kai mayu, suna baƙin ciki suna hasada. Kuma ba wanda ya isa ya kore ni a nan gidan sai kuɗi na ya ƙare.
Kwaɗayi mabuɗar wahala ce.
Sai kai ne ya Magana ta gaskiya, unguwar nan tamu cike take da 'yan gulma da 'yan tsugudidi. Din gaskiyan magana an sa mana ido a unguwar nan.
Wani abu ne ya faru?
To in ba haka ba me zai sa in tara ku a nan gurin?
Kamar ya matsala Umma, akwai wanda yake biya mana haya ne a nan?
Ku yara ne, ba ku san me ke faruwa ba ne. To unguwar nan har kafa 'yan kwamiti aka yi a kanmu. An ce daga ƙarfe 9 ba a so a ga wata baƙon fuska ta shigo nan unguwar, musamman mata namiji.
Lallai yau za a yi ƙwarya-ƙwaryan tashin hankali a anguwan nan. Mu da gidanmu akwai wanda ya isa ya hana mu sakewa a ƙofar gidanmu, wani yake biya mana haya ko akwai mai ba mu ci ko sutura ko wani abu a cikin gidan nan. Mu muke ɗaukar nauyin kanmu. Don haka kawai sai a sa mana ido a hana mu sakewa mu da gidanmu, ko da haya muke biya, ai kuɗi muke biya ba kyauta ake ba mu ba. Mu za a dinga sa wa ido, ana baka damu da sabgar mutum ba, mutum ya damu da sabgar ka? Eh, akwai wani mai ba mu ci ko sha ko sutura a cikin gidan nan?
Ke ma kin san inda matsalar take yayata. Ya kamata mu gaggawar ɗaukan mataki a kai.
Kakki damu kanwata. Ni na san matakin da zan ɗauka. Na rantse da girman Allah yau kowa a unguwan nan sai na hana shi sakat, yau ba bacci a unguwan nan.
Shi yasa nake son ki wallahi.
Ke bari ma kawai mu je a haka.
Taso ki taho mu tafi.
Haihuwa ta yi rana, ko kwana lafiya shi yasu. Allah dai ya tsare.
Na rantse da Allah yau mutum sai ya fito ya faɗa mana me muke yi a unguwan nan da za a sa mana ido. Fito! Fito! Yan sa ido masu zuwa lahira da kokon masaki. Za ka zo kana sa mana ido. Eh? Sa ido wani irin sa ido ne? Eh? Zaman ka muke ko kana ba mu ci da sha da zaka dinga sa mana ido? Eh? Abun kunya kuma ai ba akan mu aka fara ba. Har da zaka ce wai masu motoci suna zuwa suna fakin suna sauke mu. Ka fito ka faɗa mana su waye masu motoci
Ido.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salam. Alhaji barka da
Barka da na gajiya.
Yanzu yanzu nan na to na ga ana faɗa da tsohuwar matar nan.
Faɗa?
Faɗa yanzu yanzu nan na to na ga ana faɗa.
A ina ne?
Ba kyan gani a nan bayan
To mu je.
Ke baki makwata na yi.
Ga ta can ka baro su a gida? Eh.
Iya shegen naku ya bacin yin naku sai kun zo ƙofar gidana?
Ina rigar mutuncin take? Duk wanda ya zubar da mutunci ai dole a ba a taka. Sa'id nawa.
Ta gidan ɗauka?
Tunda ka zubar kuma dole a ba a taka.
Nace rigar ta gidan ɗauka?
Faɗa masa.
Ke kin ga. Kin daga kin bi kalkalewa. Da ba kafin fa in zama inda nake nan fa kin zai ni fa tantiri ne.
Eh. Woo! Sawa. Ai!
Wallahi zan kuɓa rigan nan in aje ta waje ɗaya. Na ga kin bi kalkalewa ko?
Kaga malam. Ina ja maka kunne. Idan kana cin ƙasa ka kiyayi ta shuri. Idan ba haka ba wannan abun sai na hankaɗa maka shi a cikin baki ya fito ta nan. Ina faɗa maka. Ka daina sana'an da kake yi, a je a nemi sana'a. Kuma kana wai wani na rigar mutunci. Ai ita rigar mutunci baka ɗinka ta ba ma, bare ka sa ta a yaga ta. Wallahi in baka daina sa mana ido ba, ba rigar mutunci ba, fatar kama sai na yaga ta, sai na raba ka gida biyu.
Lalle.
Tsohon najadu, tsohon alakonkon.
Salma. Salma, me yasa ba kya jin magana ne? Eh, me yasa duk abin da ake gaya miki ba kya
Kaga malam dakata, kai a hirɗinka. Idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri, ni ba sa'ar ka bace. Zaman ka nake ko aure na kake yi da zaka dinga sabon ido duk inda na yi kana bi na? Wani munafiki ne ala kwankwan ya je ya faɗa maka zaka kwaso jiki ka wani ka taho sha ka tafi rabulin agency. Solo biya irin ka.
Ana gaya miki.
Ba gafara.
Ki sani fa yanzu mata aure ba auren mu ba karewa yayi ba fa.
A ina? Ina ji ka fara tabuwa, ka fara haukacewa. Ni matarka ce?
Saki ɗaya ne miki ai.
Oh, ashe ka gane. Eh, su saki ɗaya manya. Oh.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi.
Wai me ke tafe da kai ne?
Na zo ne kan maganar Salma. Ina so a yi haƙuri ta koma gidanta mu ci gaba da zama. Kuma in Allah ya yarda babu wani abu da zai ƙara faruwa.
Dama me yasa ka sake ta? Eh? To bari in gaya maka, kaddara ne Allah ya nufa cewa kai ne mijinta. To ba zan ja da ikon Allah ba, ba yadda zan yi, dole in yi haƙuri. Na yi juyin duniya nan ta rabu da kai. Taki sai na haƙura na batta kuka yi auren. To yanzu tun da kaddara ya sa ka sake ta, ba za ta koma ba. Kun gama aure tsakaninka da ita don ka jin gaya maka.
Kuma Umma, in an duba lamarin nan ai ba laifi na. Ita ma tana yin laifuffuka, na yi haƙuri.
To tun da ka yi haƙuri ba ya je ka ci gaba da haƙurin naka ba? Dole ne? Eh? A baka haƙuri dalilin me za a baka haƙuri wanda ya faru? Tun da kai ka ga haka ya dace sai ka je ka ci gaba da haƙurin naka. Ka zauna ka abin nan kai kaɗai. Aure dai an gama shi. Tunda har kai kuskure ka sako ta ta dawo gida. To kuma ka yi kuskuren da ba za ta sake koma gidanka ba don ka jin gaya maka. Na menene?
Umma, dai duba abin nan, ina son abata gaskiya.
Kai ma ka duba. Ka tattara ka tafi.
Na ɗauka ma in na zo za ki bani haƙuri ne mu koma gaba ɗaya mu je mu gyara
Amma ba ka haƙuri a matsayin ka wai kai kaiyewa. Ai kai baka magana ka ba kenan, nata kake gani ko? Kai ka sake baki kana jiran a baka haƙuri. To an ki a baka haƙuri ba za a baka ba. Bari in gaya maka. Ka tashi ka fita ka bani guri. Kada in ƙara ganin kafanka. Ni wannan jaraba da masifa ban gane mishi ba. Ya za a yi ka saki mace kullum kai ta bibiyar ta kana ta zariya mana gida kullum ka dinga zariya. Ai wannan sai ka hana mutanen arzikin da suke son ta da aure zo su aure ta. Ka bi kayan kare ka ne. To wallahi tallahi ka fita ido na. Idan baka daina zuwa nan gidan ba sai ranka ya ɓaci. Kuma idan na ƙara ganin kafanka ka zo nan gidan wallahi sai na ɓata maka rai. Na gaya maka kenan mara mutunci kawai. Mara mutunci.
A yi haƙuri dai amma ni ina son aure.
Bala?
Kai kuma me ya kawo ka ƙofar gidanmu?
Salma, wannan abin da kika ɗauka fa ba rayuwa ba ce. Ya kamata ki san cewa babu abin da ya dace da ke face aure.
Kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa rijiya ya ce kanka ake ji, ni wanka nake. Aure? Bala kenan. Aure? To ai ni nawa rayuwa auren da nai babu komai a cikin shi banda yunwa da rashin yanci. Kaga kuwa babu mafita a ciki. Ko da yake ka san ita rayuwa kowa da yanda yake kallonta.
Salma, maganar da kike kallo a matsayin yanci ba fa komai ba ne face kuskure. Kuma maganar abinci da kike yi, ina yin iya ƙoƙarina domin in ga na ciyar da ke. Ya kamata ki dawo mu zauna a gidanmu a matsayin mata da miji.
Bala kenan, kai yanzu a tunaninka zan iya komawa gidanka in ci gaba da zama? Baka ganin irin rayuwar da nake yi yanzu? Kalli motar da aka zo aka sauke ni a ciki. Yanzu da zaka shiga motar babu komai a cikin shi banda AC. Ka kalli wayar da nake riƙewa. Kuɗin wayar nan kaɗai ya fi ƙarfin kuɗin jarinka. Kaga kuwa ko da na koma gidanka ba za ka iya riƙe ni ba.
Me yasa kika ce haka, Salma?
Saboda na fuskanci ba za ka iya bani dukkan kulawar da nake buƙata ba, amma na fahimta har yanzu baka fahimci abin da nake nuna maka ba.
Ba zan fahimta ba tunda ina son ki.
Me jiya tai bare yau. Sha ka tafi.
Zare ku ji aikin matacciyar zuciya, matacciyar zuciya. Ta saka kayan ƙorafi ko yaushe kana ta ɗawainiya.
Sarauniyar mata, ya na ga kin shigo cikin fushi, me faru?
Saboda Allah Umma, me yasa zaki dinga ba Bala fuska ya dinga zuwa gidan nan? Me yake kawo shi gidan nan? Eh?
Kai! Zuwa yi bai dinga kwankwasa ƙofa na yadda kika san zai balla ƙyauren gidan nan, wallahi haka ya dinga. Ni faran ma muka rabu da shi, tsiya ne mai kace kace na kore shi.
A'a wallahi a'a ba haka ba ne ba. In ba fuska kike bashi ba me yake kawo shi gidan nan? Eh? Me zai dinga zuwa gidan nan? Eh? Me zai zo yayi? Aure ne kuma aure kowa ya kama gabansa, aure ya mutu. To me zai dinga bimbini yana sintiri a cikin gidan nan?
Na sani wallahi tallahi ban saka mai fuska ba, wallahi tsiya ne masa sosai. Ya za in haife ki a ciki na tsaya ina tilasta miki ce sai kin aure na dole. Ko ban san ki ba, ba zan miki haka ba. Bare ni ce fa na haife ki a ciki na. Kuma auren nan an aura ya rabu. Saboda haka ba wani abu. Wallahi tsiya ne masa na kore shi ya tafi. Kuma na gaya masa daga yau sai ba na son ƙara ganin kafansa a cikin gidan nan.
Kenan wallahi ni da har raina ya ɓaci. Ya zai iya dinga sintiri a cikin gidan nan? Bashi yake bin mu ko wata ajiya ya bari a gidan nan?
Kin ga kin sha rana, mu je ki dan huta, ki dan sha iska. Ko kefa wannan uban rana.
Wallahi ko zan sha ne sanyi.
Kar ki damu, na yi na yi zo.
Kunun aya fa.
Kunun aya fa na jiya ne.
Ta wallahi ba zan sha kwantai ba tun na jiya, wallahi ba zan sha kwantai ba.
Kwantar da hankalinki, to ba damuwa, ai sai a miki, ai me duk abin da kike so ai ni zan miki. Menene zaki nema ina da rai ba zan miki shi ba, sai dai ban ga wannan abu ba. Wuce mu je.
Hakan na kan mazanmu da mata, zuciya wadda babu sitirta, rayuwa kun gaba cancanta, ai adashin da ba shi da riba.
Yanzu ka duba abin da wannan yarinyar ta yi min, ta min daidai kenan. Salma, daga gidansu fa nake fa, na samu mahaifiyarta maimakon ta tsaya ta saurare ni ta ji halin da nake ciki, shine ta bilbiye ni da masifa. Tana nuna mun cewa wai aure na ma kaddara ne ma mai Salma za ta yi da ni. Tana nuna mun kamar wai ban yi kamar ni ban isa in auri Salma ba.
Kake cewa?
Abin da ta nuna mun kenan mana.
To. Amma da laifinka. Tun wuri sai da na gaya ma yarinyar nan ba sa aka bace ba. Ka kalli yadda mahaifiyarta take ba. Ka kalli yadda yarinyar ita ma take.
To wai kai a ina zan ɗau shawara a wannan yanayin? Soyayya ta gama rufe min ido.
Yawwa, soyayya ta rufe ma ido. Amma yanzu idan ka ya buɗe.
Ba dole ba.
Na baka shawara, ka ƙi karɓa, amma yanzu zan kuma baka. Ban sani ba ko za ka karɓa?
Ba dole ba mutum ba ko bacci ba bana iya yi ba saboda tunanin su.
Ina Malam Wada.
Malam Wada.
Malam Wada dai wannan?
Okay, Malam Wada, eh na gane shi.
Shi fa sai wata yarinya. Yarinyar nan ya ce baka ganta ba, kuma wallahi ita ma kyakkyawa ce.
Saboda manzon Allah.
Wallahi na san idan ka ganta ma ba za ka bar ta ba. To idan da hali a same ta a je a yi wa iyayenta magana, insha Allah ba abin da zai gagara.
To ni na naɗa ka, na wakilta ka ka je ka same ta ku daidaita ku yi magana. Ai ni daga yanzu ba zan ƙara tsallakewa shawarar ka ba.
Yau ka yarda?
Na amince. Ni na baka wannan dama.
Ni kuma insha Allah zan je na same ta. Duk yadda ake ciki zan ma bayani.
Na gode abokina, na gode ƙwarai.
To shi ka ringa karɓar shawara, za ka ga amfaninta.
In Allah ya yarda, in Allah ya yarda.
To shi kenan, sai mun haɗu.
Bari na wuce.
Alaikum. To, zo ka gama waye?
Ina ban ɗaki ina zuwa.
Ni sha tambayar mutanen gimi. Kan ƙarya nake ka tambayi ɗan fulani ɗan dare dabu. Ko da magani wuya ba daɗi.
Wa'a, ka san rayuwa ba ta da tabbas. Muna da abokan gaba, ashe kai ne. Allah ya karɓa aikin malam, ina wuni.
Mu ba abokanan gaban ka ba ne, iyayenka ne.
A, ni ba da ku nake ba saboda rayuwa ba ta da tabbas gabata. Ashe ku ne, ina wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Sai ka gaya masa kai.
Ya ne shi saboda Allah da ne. Kaga, kalli ido na nan. Kalli ido na nan.
Ina kallo aka rama kallahu.
Ka bani kunya. Nace ka bani kunya. Iya shegen naka, shegantakar taka ta fice ma yaran garin nan har wani gari ma yaran ma suke zuwa suna iya shege a garin nan saboda kai.
Ai babban wulaƙanta kai, babban wulaƙanta kai.
Ya?
A ce yaran da ya kai ya kamata ka ga yaro yayi wani abu, ka taka masa burki ka daka shi. A ce wai kai za ka ringa haɗa majalisi majalisi har ka ringa ɗauko 'ya'yan wata unguwa su ringa zuwa suna lalata mana unguwa, suna lalata mana tarbiyyar yara.
Bilal ka bani kunya. Ba haka muke da ubanka ba. A ce duk wata fitina, duk wata shegantaka a ƙauyen nan namu daga gunka za a ji ta? Ke ta ma bar mana ƙauyen nan ba hai ta maƙotanmu duk wata fitina kai da kake kunna ta? To na gama da ka bani kunya. Mahaifinka ba haka muke da shi ba. Mahaifinka mutum ne mai ƙoƙarin gaske. To amma kai ka zo nan na aiko baka zo ba, mun kuma aikowa baka zo ba, mun kuma aikowa baka zo ba, har sai da muka tako da ƙafanmu sannan ka fito.
Gabata ai ban san ku ba ne kuka zo. Kuma gabata gaskiya zan gaya muku tsakani ga Allah, ni ba wanda ya kira, ba wanda ya zo ya kira ni a nan gidan ya ce kara kira na, babu shi. Kuma Allah shi ne shahidi, Allah shi ne shahidi, ba wanda ya gaya ya ce kara kira na.
Mun zo ne gurin nan domin fitinar da kake tasowa a garin nan. Ta saba daban ta daban ta dare daban. To mun zo gurin ka ne hukuma ta gurin ka domin a sassauta ta. In kuma ka ƙi ji, to hukuma za ta dire miki a kanka. Nan ka kula da ni nan ba tsimma ba ne. Ko ba ka gani ne?
Kam unguwan nan ba wanda yake da magauta na, ai kiyayya ce.
Muke maka?
To na taɓa faɗa rijiya aka ce na tada ƙura, a nan unguwar aka yi min. A daina zargi na da ina tada hankalin mutane.
To.
Ni ma hankali na ne a tashe. Tun da mahaifina ya bar duniya ba wanda ya kula da makomanmu, ba wanda ya taɓa tunanin cewa ya makomanmu take. Ƙannena ma da za a yi musu aure sai ƙauye aka je aka ba da su ga manoma, ladan noma aka ba da su. Ba wanda ya kula da tarbiyyarmu, ba wanda ya kula da karatunmu. Kuma nan ina kallo zan ga an faka da mota 'ya'yan Alhaji wacce, 'ya'yan Alhaji walla, 'ya'yan hajiya wacce, an fita da su. Daga wanda aka kai ƙasar waje karatu sai wanda ake kai su makaranta private ta kuɗi. Ni kuma an ban mu mun zama widows. Kawai shi ne dalilin da yasa takaicin wannan ne yasa na zama widows. Ni ba zan ɓoye ba gafarta.
Ranka ya daɗe.
Wanda gaskiya kenan, ina jin ka.
Tunda Allah Ubangiji ya sa yaron nan duk wannan shiriritar da yake mun gano da ɗan guntun ragowar hankalinsa. Har ya furta mana wannan maganar kuma mun zauna lafiya da mahaifinsa.
Allah ƙwarai kuwa.
To bai kamata mu bar su su lalace ba mu sa ido ba, gaskiya i faɗa.
Maganar sa hanya take.
Ni na ɗau nauyin shi don wa irin wa'annan sana'o'in da kake gani da wasu tamke-tamken su shige da ficen su.
Na'am. Na'am. Yawwa.
Kai, ka san Allah ni zan bashi jarin da zai yi ya riƙe kansa ya riƙe wani ma, wani ma sai ya zauna a ƙasarsa ba shi ba.
Ina jin ka. To alhamdulillah, alhamdulillah.
Zan nemi jari na naira 1,500 zan bashi raken na dai dami ɗaya bai wuce 1,200 ba.
Da kyau. Ya ishe shi.
Ɗaukowa mai amalanke naira 100, kaga wani ma ya ci abinci a ƙasarsa.
Allah. Allah ma albarka.
Abakai, abakai,
Allah wallahi.
Allah ma albarka.
abakai,
Sannan zan ɗauko naira 100 na bashi zai sai wuƙa, mai wuƙa ma ya samu wani abu
Allah ma albarka.
abakai,
a cikinsa.
Kenan sana'a ta samu. Kenan. Allah ma albarka.
Idan kuma ba zai wannan ba, to ga agwaluma ya zo gida zan ɗauki faranti ɗaya daga cikin na mai ɗaki na, za ta bashi farantin da zai ringa kasa, babansa ba gore ba.
Allah ma albarka.
Baki alaikum.
abakai, abakai.
Eh?
Gaskiya ba ƙauna bace wannan wallahi. Ba ƙauna bace.
Ba a so ne kuɗi, ba a so na wadata, ba a so in ci gaba. A rasa sana'ar da za a bani, a rasa sana'ar da zan yi sai rake ko agwaluma. Yaushe zan kuɗi? Wallahi ba a so in kuɗi, wallahi ba a so ne kuɗi. Shikenan duk ga mutane nan sun yi arziki, daga mai gina gidan mai sai masu gina fulaza fulaza sai masu gina kasuwa kasuwa, mutane sun yi kuɗi.
Kai kayi bokon da za ka yi wannan aikin?
In gaskiya ce a kai ni university mana. Eh, in yi diploma, ko diploma ɗaya ne ai na yi. Eh, ƙauna ce wannan.
Kai babu da ke hannun wannan.
Gari ya gari, ku zo ku ce za ku taimake na. Eh, ya ashe zance ne gari ya gari. Allah kowa ya kaɗe. Allah, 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 kai kashe kai na kashe.
Kai mai dogon magama lahira ta huɗu. Ba da maganin wuya ba daɗi, amma kadan da maganin sai sauƙi. Ni sama ne wa babban banza nisa, ni sama ne wa yaron banza faɗi. Kai maza da gaske nan ji saukar duka, yawan maganganu rashin ganawa, a hana raba ta hana yaro suna. Ni ban ba mun gada mai sanadi, ni gada mai tukun tsiwa, ni Jamus ba ta kasa, ni dinga bawan jihadi, ni tambariya bani mai yadda ke ni. Ina nake jin mutsiyacin kira kamar da Saura ne ke kira ko dan sambo.
Ya ne? Zo mana, oga.
Ubanka ne.
Rodi sarki ne ke magana.
Dan lela, ni kusan na taɓa dago dago guda uku.
Kadai ne, haba oga.
Ai, ya ne? Ka san rayuwa ba ta da tabbas, kuma babu amana rayuwa. Da naka ake haɗa kai sai a cimma.
Duk wuya muna tare da kai, ai mu na amanan ka ne, na hannun dama.
Mu ƴan amanar ka ne, Jarroji.
Ni nake cin kwaɗan salat, ba gishiri, ba magi, ko kuli-kuli babu, kuma sai ya mun daɗi.
Ka bari bana.
Allah ka ji kan mai ɓallalla. Ni nake cin kwaɗan zogale, ko da magi ko ba gishiri ko ba yaji, kuma sai ya mun daɗi. Ni nake cin ɗanyen nama, rabi ya gasu, rabi bai gasu ba, watakan habdon kenan.
Jarrodi, Jarrodi, Jarrodi,
Ni nake aikawa yarinya, ni zance, baban ya zo ya komar da ita gidan to baba na ji.
Jarrodi, Ka bari mana Jarrodi.
Amana ta kaiwa mai ɓallalla.
Ka bari mana Jarrodi.
Amana ta kaiwa mai ɓallalla mai ɗinki, amana ta kaiwa mai ɓallalla murgayi. Allah ya gafarta wa mai ɓallalla. Ya ne?
Ka san me yake damun mu?
Jarrodi.
Eh.
Mutanen garin nan.
Eh.
Sun fara yunkuri na fito na fito tsakaninmu da su. Sun fara ɗauko makamai. Suna neman mu inda muke kwararo kwararo, sako sako. Idan muka ƙyale su za su wasu cin mana har gida. To shine nake ganin ya kamata kafin su zo su cin mana har gida, mu bisa har inda suke mu je mu kaddamar musu. Nake ganin sai ya fi alheri.
Akwai wanda ya zage ka ne? Akwai wanda ya zage ku?
Sun fito da makamai.
Akwai wanda ya yankwane ku? In dai ba a zage ku ba, ba a yankwane ku ba, kar ku taɓa kowa. Ai yaƙi ɗan zamba ne. Ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Amma in mutum yana ji ba shi da mutunci, in mutum yana ji shi mara kunya ne shi, to ya taɓa mu ya ga inda ake yin ta.
Kar mu bari su cin mana a gida, suka cin mana a gida babu kyau, babu kyau, babu kyau. Ina gaya maka Jarrodi.
Na gaya ma kai ka san ni nan ni ne baban basaja.
Na sani.
Saboda tsabar basaja ta na cire wannan abun, dama akwai abun da yasa na shirya saboda shiga wannan ariyar. Na shirya muku tunda kuma kun shirya muku ba za ku taɓu ba.
Kai Jarrodi, ka fi ƙirjin maza, na ji ka zugo ni Jarrodi, duba ka gani ƙato, babu kyau babu daɗi ƙato, mu ake gudu ƙato, mu ake tarawa a gaba ƙato, ni na sarki Umar dan babba ƙato, ni na sarki Umar na Ƙala ƙato, ni na Duguja dan kusun wannan kayyata, ni na sarki Bauchi, idan na koma na iba dan kusun wannan kayyata, babu kyau babu daɗi dan
A lafiya dai, a lafiya dai, a lafiya.
Ni na sarki na Ƙala dan kusun ma duba ka gani, ba ƙarfe ba ne ne Jarrodi, ba ƙarfe ba ne ne.
A lafiya dai, a lafiya dai.
Duba ka gani.
A'a, na gani.
Jarrodi.
Na gani.
Babu kyau ba daɗi.
Na gani.
Mu ake gudu, mu ake tarawa a gaba.
Na gani, na gani. A lafiya dai, a lafiya dai, a lafiya dai. Allah ya ji kan maza ko a kiyama. Allah ya sa mutuwa hutu ce.
Tafiya dai, dafi dai, dafi dai, dafi dai, dafi dai Jarrodi. Shafa mata yawo in ta
Ko da magani wuya ba daɗi, ni mai fata-fata, ni yar ka tsalle tsiya, tsumma ba a ce mun tauri, ni tsumma da jini sai juji, ni jangwano mai ƙwace kuna makoto, ni hurumi ko an ci gari da yaƙi dole a banni, ni ƙasar kabar yisa da dama.
A ƙyale su, zan yi magana. Yau ba wani abu da aka samu.
Ban gaza haka ba.
Wallahi.
Kai ba ka iya komai.
To ai ba wani bayani ne sarki.
Kamar ya ba wani bayani.
Wallahi ba komai.
Na ce waya ko a lungu ko a ɗaki ko a ina a kawo mana.
Wallahi jiya na ɗan bota yarinya ne sai na ga wasu gayu sun ɗan yi lakura a gefen hanyar shi ne eh kawai.
Ko da yake ba kasafai nake son sata ba.
Yawwa.
Eh kawai gara mu zauna haka mu nemi namu.
Allah ne ya biya.
Eh ku je kawai. Sai na neme ku.
Daɗi ne.
Eh a lafiya ne.
Daɗi ne, Allah ya saka.
Ku je. Eh ba komai. In dai ba a taɓa ku ba kan ku taɓa.
An gama
Eh in kuma mutum mara kunya ne shi yana ji da rashin mutunci to ya taɓa ku. In dai an taɓa mu za mu taɓa. In kuma ba a taɓa mu ba ba za mu taɓa ba. Allah daba ta tafi daba ta dawo. Allah ba kyau ba daɗi. A'a saboda Allah ba.
Wani abu na gani ɗan kuzuma abun ya fi matuƙar ɗaure mu. Labari na zo in baka da ɗumi-ɗuminsa.
Ko da magani wuya ba daɗi.
Ya aka ne?
Ganin Allah nuna mun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ranar aljanna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ganta a cikin mota a zaune ita da wani gaye. Na leƙa na tabbatar ganin idan ganin wata tsohuwa haka na dafa mota. Na leƙa na ce zubi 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 sun daga gilas.
Zakar da kana nufin wai Zubaida?
Ba su gani ba. Na ce to wannan zance a gaban a idan sarki yau dai. Na ce to wallahi yau a kunnen
Ka tabbatar da wannan magana, kar ka je ka sa na mai da gidansa filin ƙwallo, kar ka je na tashi hankalin iyayenta, kar ka je ka sa na tashi hankalin layin su.
A ɗure mu je babalan kilab ɗin mota.
Sai Allah ka bana gidan za mu je.
A je duk abin da kake so a je a yanzu za a yi. Ni an yi haka na jari zan aiwatar. Na ce to aure fa ba wasa ba ne.
Mu je gidan, mu je gidan.
Allah ya buɗa su.
Ka zauna ka jira idan an kawo kayan ka karɓa.
Jira ma na lilo.
Sakire shi kama ganye, ragon azanci in ka gane ba kai wasa warware tanadi ba. Ido ya kan kulli baya tada.
Tun da ni da na haife ku tsala tsalan mata haka. To ai ni ba ni da matsala. Yayanku ba ruwanta da kowa a garin nan. Amma na lura mutanen unguwar nan sun sa mata ido, sun sa muku ido gaba ɗayan ku. Ba mai baku ci, ba mai baku sha. Amma ban san me matsalar su da ku ba. Yau na yau daban na gobe daban. Sun dame ku. To bari in gaya miki. Ban ce ku ɗaga mu kowa ƙafa ba. Duk wanda ya muku ku yi masa. Kuma harka yanzu aka sa gaba.
Umma, ai ki kwantar da hankalinki tun da na zo yawo da Zubaida yanzu muka fara kuma za mu share miki hawayenki.
Umma, wallahi dama saboda kar a zo a gaya miki in yi laifi a zo a gaya miki ranki ya ɓaci. Shi yasa nake ɗaga ƙafa amma tun da kika tsaya mana ai za mu taka kowa ko ma waye mu ga wanda ya isa. Haka kawai muna taka ne.
Dama aini ne na ce ku taka musu birki, to tunda sun nuna ba mutunci, to babu mutunci. Duk wanda ya muku ku yi masa.
Kake damu Umma.
Duk wanda ya ce muku kula ku ce musu cas. Ba matsala. Sai kun da a da lafiya ya
Shi an kama ganye ba gashin wance a ce wai za a yi kitson wance.